أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mari. Mutum ya ga an kafta mai mari. Ga abin da Sha Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 311, babu lami, babu da yake magana akan harfin lami, yake cewa idan mutum ya ga an mare shi a cikin mafarki, to mai yiwuwa za a faɗakar da shi daga wani abu da ya rafkana. Kuma suka ce idan mutum ya ga ya mari mace a huskarta, to lallai haƙiƙa, ko mace ta ga an mare ta a huska, ana yi mata bishara insha Allah nan gaba kaɗan za ta haihi ɗa namiji. Idan kuma tana da ciki, to insha Allah ɗa namiji ne. Wasu suka ce a'a, shi mari fa wata magana ce ta alfasha za ta fito tsakanin musulmi, Allah sauke. Wasu suka ce a'a, gaskiya mai yiwuwa ƙila mutum zai yi watan kaman guri, ko kuma zai yi, in ya ga an mare shi zai yi guri, ko zai yi watan ƙoƙari ya je wajen hukuma don a ɗauka mashi mataki akan wani lamari nashi. Jama'a, babu da yake da maganan mari, yake bayani akan maganan mari, yana da fassarori ƙila sun haura guda huɗu. Sai dai mutum in ya bugo waya muka tambaye shi ɗabi'a, al'ada, addini da sunansa da sauran sana'ar da yake, ko aikin gwamnati ko na kamfani, ƙila mu iya bambanta mashi tsakanin wannan mafarkan da aka fassara. Wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.